Bahago, muna son ka gabatar da kanka ga masoyanka kuma 'yan kallo.
Sunana Bahagon 'Yan Sanda.
Sunanka na gaskiya?
Sunana na gaskiya sirri ne.
Sunanka sirri ne?
Eh, na gaskiya sirri ne.
To Bahago, gashi Allah ya sanya kana ɗaya daga cikin waɗanda aka zaɓa za su yi wannan dambe na zunzurutun kuɗi ₦500,000 a garin Katsina.
Masha Allah, gaskiya ne.
Haka ne gaskiya.
Me za ka ce ga 'yan kallo, irin masoyanka?
To, ina roƙon 'yan kallo su taya mu da addu'a a yi wannan wasa, kuma ina roƙon Allah ya bani sa'a wannan wasan, ni zan ɗauke shi.
So ga wannan wasa za a yi tsakanin kai da Alin Bata Isarka da kuma Audun Tunga, kowa zai haɗu da kowa gida da waje.
Ƙwarai kuwa.
Gashi kuma an ce akwai kisoshi da ba a shagon Audun Tunga ya maka.
Eh.
Wane irin ƙuduri ko kuma ƙwarin gwiwa za ka sa masoyanka?
Duk wanda ke nesa da wanda ma ba shi Najeriya ya zo ya kalli wannan wasa. Wanda kuma bai samu damar zuwa ba, ya mana addu'a Allah ya sa a tashi lafiya.
Masha Allah.
To amma tsakanin ku uku muna son ka yi kira ga masoyanku 'yan kallo. Wasu sukan tunanin cewa kun ɗauki abin kamar gaba ne irin ta a mutu ko a yi rai.
Na ba gaba ba ne, wani iyaka gidan dambe ne fa. In muka fara za ka ce faɗa ne. In muka fara a gidan dambe, to abin da zai raba mu shine kuɗi. Ka ba mu kuɗi shine za mu iya rabawa. Amma ma ka fita waje, eh, za a gaisa ko ina. A cikin gidan damben ma za ka an gama damben za a iya gaisawa. Ana gaisawa wannan.
So wani goyon baya ko kuma wani kira za ka yi ga masoya 'yan kallo still kan irin ganin yadda kake ta dambatarwa tsakaninka da dukkanin 'yan dambe, kai kaɗai ne wanda ake ganin cewa ka bugi wannan yau, ka bugi wannan gobe? Gashi kuma wannan abu ya zo ya haɗa ka da matasa masu jin ƙarfi kamar ka.
To ai zama da iyaye lafiya ne shine kawo mu har yanzu kuma ana yi. Zama da iyaye lafiya ne.
So gashi an ce idan bayan ₦500,000 kuma za a naɗa sarauta. Ya kake ganin wannan lamarin?
Ai still ma banda wannan ma akwai na moto again a ƙasa. Wannan personal ne saboda ruwa ne yayi yawa a Kaduna aka ajiye shi wannan. Akwai na moto a ƙasa. Sarauta wannan duk wanda ya ci ne za a bashi. Ni dama ba ta sarauta nake ba. Na sha damben sarauta a Kano. Ni dai kuɗi, in samu kuɗi shi nake nema wannan.
To amma kuɗi da kuma masoya ko?
Da masoya ba.
To masha Allah, mun ji daɗi da lokacin da ka ba mu, Bahago.
Madalla, mun gode. Madalla. A masu kallon mu, wannan da kuke gani shine wanda ake kira da Alin Bata Isarka, wato shahararren ɗan damben gargajiyan nan na ƙasa. Gashi nan Allah ya haɗa mu da shi, yanzu za ku ji magana daga bakinsa. Malam Ali, farko muna so ka yi gabatar da kanka.
Ni sunana ɗan Alin Bata Isarka.
Asalin suna fa?
Eh, sunana Aliyu.
So Malam Aliyu, gashi kana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya sanya suka shiga wannan gasa ta zunzurutun kuɗi ₦500,000 da aka sanya a nan jihar Katsina. Wane irin tunani kake da shi ko kuma ya kake ganin wannan wasan zai kasance?
Ai ka san shi wasa yadda yake. Shi kaman game ne, ba abin da ba zai iya faruwa ba. Kana naka ne, Allah na nashi, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
So gashi za a yi wannan wasa, za a fara shi gobe tsakaninka da shagon Audun Tunga. Ya kake ganin wannan wasa wanda kuma kowa ya san abokin dambenka ne?
Gaskiya ne. Wannan wasa ina dai mai 'yan kallo ina musu fatan alkhairi ko su taya mu da addu'a wannan wasa, Allah ya ba mai rabo sa'a kuma.
So ka san da kai magana 'yan kallo, 'yan kallo sukan yi tunanin cewa in kuna dambe da mutum abokin gabanka ne, in kun haɗu ko magana ba ma ka mashi. So ya wani irin fahimtarwa za ka yi ma 'yan kallo game da tsakaninku ku madambata?
Eh, ai shi wannan kaman mun ɗauke shi sana'a ne. Ko ba haka ba? Don a cikin shi muke komai. Duk wani abubuwa na gaban ka za ka yi, har kai ma iyayenka ma. Ka gani ba maganan gaba. In babu su ba, in ba su ba za mu yi ba. Kuma in ba mu mu ba za su yi ba.
So tsakanin ku uku wadda aka sanya ma wannan kuɗi na 500,000, shagon Audun Tunga, Baƙin Bahago da kuma kai Alin Bata Isarka. Wa kake ganin zai iya cinye wannan kuɗin?
To, komai na Allah ne gaskiya, ban iya ce ma ga wanda zai iya ci wannan. Sai dai kawai dai Allah ba mai rabo sa'a.
Amin, amin.
To mun gode, Malam Ali. To masu kallon mu.
Muna so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoya maza da mata, ina muku fata alkhairi da fata an yi juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, shirin da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu da shi.
Suna?
Sunana Shagon Audu Tunga.
Asalin suna kuma fa?
Asalin suna Umar.
To, Malam Umar, gashi kana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya sanya ka samu damar shiga wannan gasa ta zunzurutun kuɗi naira 500,000. Wani albishir za ka iya ma 'yan kallo, musamman masoyanka da suka taho daga Gurmaɗa?
To masoyana, ni abin da zan ce su taya mu da addu'a. Wanda ka san ita dambe muke yin ta, amma mu muna yin dambe ne, ba wanda ya san inda nasara take. Allah shi kaɗai ne zai ba mutum sa'a. Wanga dambe ni ba zan yanke yaƙinin cewa ni ne zan ci ba. Bahagon 'yan sanda bai yanke yaƙinin cewa zai ci wannan damben. Ɗan Ali ba zai yanke yaƙinin zai ci wanga damben ba, sai wanda Allah ba sa'a. Saboda wagga dambe ko mu mai iya buge kowa ce. Dambe ce wadda an ka haɗa, wadda ta cancanta a haɗa ta duk Najeriya, duk Najeriya gidan dambe yanzu aka ce gani Gurmaɗa, ga Bahagon 'yan sanda arewa, ga ɗan Alin kudu. To in ko za mu yi dambe, to dambe yin ta za a yi. Saboda ban tsoron dambe, ban tsoron faɗuwa. Ɗan Ali bai tsoron mu yi dambe, bai tsoron ya faɗi. Bahagon 'yan sanda bai tsoron mu yi dambe, bai tsoron faɗuwa. To kaga kuwa ga dambe, duk gidan damben da aka samu ga dambe, to wallahi dambe ne wanda yake ya kamata 'yan kallo su zo su kalli damben. Saboda dambe ce wanda za a biya ɗan kallo. Duk mai sha'awar dambe ya ga damben, to wallahi an biya shi.
Shagon Audun Tunga, duba da yadda irin kai taso kana lokaci kuma kana da masoya, wani irin kira za ka yi da masoyanka, musamman idan Allah bai baka nasara ba?
To abin da zan yi ga masoyana, su yi addu'a, su gane cewa fa ita nasara daga Allah ce. Su dai ci gaba da mini addu'a, amma in Allah ya so ya yarda, ni ina fatan nasara ga wanga damben. In Allah ya so ya yarda. Saboda kaga ni abin da nake wa masoyan mu, mu da 'yan wasa, kar su ce a'a, ai ga dalilin da yasa aka buge mu. Kawai idan faɗuwa ta zo ma ɗan wasan ka, ka mai addu'a, in kana da alherin da zaka ba ka bashi, shine zai ƙara jin ƙarfi. Tunda ai idan an ma mutum kisa guda, wagga damben bata ƙare ba.
Har yanzu dai muna nan ga irin kiran da muke so ka yi ma 'yan kallo.
'Yan kallo
Ka san cewa 'yan kallo sun ɗauki abin kamar ba sana'a ba ce, gaba ce tsakanin kudu, Gurmaɗa da arewa. Wane irin abu za ka faɗi ko kuma wane irin fahimtarwa za ka yi ma mutane?
Ka san wani abu, kaga Bahagon 'yan sanda bai lahiya, na ji ina jin ta gaji kila ko wani ba are bai hini jin bakin cikin rashin lahiyan Bahagon 'yan sanda ba. Eh, saboda Bahagon 'yan sanda inda lahiyan shi da yanzu mun nemi alheri. Ko ba haka ba? Sannan yau ni ɗan Ali haka muke da shi. Da ni da ɗan Ali mun ko mun yi dambe, kaga mun yi dambe ba ni ba ni to tun da na taso ga dambe, tun da na taso, duk wanda ya karanci dambe na, ni tun da na taso ban da abokin gaba ga abokin dambe. Ni ban taɓa ɗaukan dambe gaba ba. In ka buge ni, na ɗauke ta kawai ƙaddara ce. Wata rana zan buge ka.
To kisa nawa ke tsakaninka da ɗan Alin Bata Isaka, wanda shi ma yana cikin wannan damben na zunzurutun kuɗi naira 500,000?
To ai kisa sai dai an yi. Yanzu kisa ka tsaya, ai ɗan damben da ka ji na bubbugewa ne, na bugewa ne, ƙarya ne. Dambe kisa ita jituwa za ta yi, nan za a yinta ta ganta. Yanzu ai na san nan Katsina, nan Katsina in ce ma na buge ɗan dambe a Katsina ma, na san 'yan kallon Katsina su ne za su faɗi cewa na buge wani. Ko ba
Shagon Audun Tunga, tunda Allah ya sa mun same ka, da Allah muna so ka fahimtar da masu kallon mu game da damben ku. Dama kun taɓa yin damba ne da Ali Ƙanin Bello ko kuwa? Ka yi haƙuri.
Ka tono wata.
Eh, da Allah ka yi haƙuri. Dama muna son wannan tambayar, gashi mun same ka.
To ai ita dambe kana yi, ni kuwa ka san me, ni dambe idan za mu yi dambe ko na dambe da mutum, mutunci, ni mutunci na da kai ba za ta hana mana dambe ba. Ni idan muka yi dambe da kai, za mu hito mu yi mutuncin mu da muka yi. Amma kuma ka san wani idan kuna mutunci ganin kai ba za ku yi dambe ba. Kamar jiya wani ya min wata tambaya nan gidan, wani ɗan kallo yake min tambayan cewa ya ga muna haka da ni da muna wasa da dariya da mutunci da Dogon Aleka. Kuma ya ga muna dambe habbin Dogon Aleka nake in buge shi. Na ce, ah, na ce to shi yanzu ya haka sa a yi mai. Yanzu idan muka mai dalilin damben shi, damben da aka mai da dalilin shi ranar ya je ya ji ɓacin rai, ko ba haka ba? To yanzu ya biya kuɗin shi ya shigo, to kyau mu biya shi To ni keja na da mutum, in ka ga keja wai ba mu dambe, to ba mu shigo yi ba.
Har yanzu dai baka ba da amsar tambayar da aka yi maka ba. Shin kun taɓa dambe da Ali Kanin Bello ne ko menene tsakani?
Mun taɓa dambe.
Saboda
nan ma Katsina mun yi na ɗauko ma Katsina kofi ga Ali Kanin Bello. Nan jihar Katsina na ɗauko mata kofi ga Ali Kanin Bello. Nan jihar Katsina.
Domin sakamakon
Ka yi dambe da shi ne?
Eh mana. Ai to in ba dambe ba zan ɗauka kofi.
Abin da yake nufi.
Na yi dambe, na ɗauko musu kofi.
To mun gode, madalla, Shagon Audun Madalla.
Ɗauko musu kofi. Amma ai dambe kawai dai Ali a arewa, Ali yana da wani mutuncin da idan kuna mutunci da shi, gaskiya ba ya dambe da kai.
Allah.
Ali.
To mun gode, madalla. To Shagon Audun Tunga, mun gode, madalla. Allah ya ba da nasara.
Ina taɓare baka nuna ma masoyanka ba.
Ai sun gani ta gata.
To madalla, mun gode.
Mun ɗauko shugaban Gurmada, mun yi hira da shi. Za mu yi hira da Manir ga ya ce representing Kudu. Za mu yi hira da Abu Musa representing Arewa. Sunan wannan dambe Wane Ne Sarki? Kun ga bayan 250,000 ga wanda ya ci, wanda ya na biyu yana da 150,000, wanda ya na uku shi na da ₦100,000. Wannan dambe, dambe biyu ne, kowa zai haɗu da wani sosai. Audun Tunga, na tabbata a history idan za ka yi interview da Bahagon 'Yan Sanda, za mu je har ɗaki ne mu yi hira da shi. Wani ɗan dambe yake da kurji gare a zuciya, zai faɗa ma Audun Tunga. To ga dama ta samu ya kwatan maka ne yanci jihar Katsina. Alin Bata Isan da Audun Tunga, kowa ya san abin da Bahagon 'Yan Sanda suna da final da shi da Alin Bata Isanka a Kaduna, an yi ba a ƙare ba, to nan za ta ƙare. Damben cancanta, champions of the champion, wane ne sarki? To a sharuwa tun gana faɗa ka lalace. Kai yaron ɗan dambe ne, kaka wani kwarci kwarci haka. Ai dambe ana yi, kuna ta nuna karuwancin banza. Don haka gobe, kamar yadda ni waɗa muku, za mu yi 1, 2, 3. To saboda matsala biyu, Bahagon 'Yan Sanda yana recovery, don haka gobe ba zai yi dambe ba. Za a yi damben kuɗi tsakanin Audun Tunga, Alin Bata Isan Ka gidan ka gobe. Dambe tsakanin Audun Tunga da Alin Bata Isanka shine opening ceremony. Aha, bai kai ba ka ta yi wurin ka halako in ban da tsoro ni ya ilele kai ilele duk kudu yanzu babu ƙato kamar ka. Kana dambe kana jin tsoro. Bado Allah, bado Allah, a sha ruwa. Kai ba shi ruwa ilele. A dan kakka tsaya, bu ci gaba da dambe, ba mu busa kakka tsaya, buga. In ya sa hannu, buge shi. Dan dambe ka faɗa ma abin da za ka yi. To ina dambe mu na gaba? Mai Maciji da ya biyar ƙarami dala ga mutum na biko maka nan. Ji ba dole kas. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka ce a sha ruwa, Allah ya ɗebe ma. Eh.
Ga irin dambe da muka ko an wani wanga dambe bai ba mai son a buge shi. A zubayi ai mai gida ba za su yi ganin karuwanci.